Abubuwan da suke lalacewa a cikin wannan hormones da muke magana, akwai tafiya babu takalmi, yana lalata shi. Me na ce? Kuna ji na? Cikin abubuwan da yake lalata shi, ki cikin fita daga yanayi na mace, ki ji ba kya nan daga cikin yanayi na mace. Me na faɗa na farko? Tafiya babu takalmi. Na biyu, idan mace ba ta kwalliya, mace tana zama kamar namiji ba kwalliya, ƙwayan halitta suna canzawa. In na ce kwalliya, ba fa ina nufin jambaki da kwalliyan haukan nan da ake ba shi nake nufi ba. Idan kina da yarinya ƙanƙanuwa mai shekara 2, ran da kika sa mata sabon kaya ta yi kyau, ba kya ganin tafiyanta yana canza, tana gaye ita kaɗai ta je madubi? Tana yi ko ba ta yi? Kin koya mata ne? Kin koya mata ne? Na koya mata ne? Hormones ɗin ne suka ciyar, ta ciyar da hormones ɗin ne. Kun gane halittan? Hormones ɗin ne aka ciyar da su wannan kwalliyan. Saboda haka sai kika tana tafiya na gayu. Mun gane? Ko takalmi kika siya mata mai kyau, idan ta sa, in dai mace ce ta sa kayan kwalliya a jikinta, za ki ga tafiyanta ya canza. Ki laɓe ki batta a gindin madubi, ki ga abin da za ta yi. Ita kaɗai za ta riƙa yi. Na uku, zama a cikin maza. Yawan zama a cikin maza, numfashinsu yana shiganki a class ko a ina. In dai kina yawan zama a cikin maza, kuna mixing ɗin numfashi, yana ɓata su. Na zauna kujerar nan yanzu, kuna gani na? Ba na zauna kujerar nan yanzu ba. Ƙaddara namiji ne ya zauna a kujerar nan, idan yana tashi iska bai hau kan kujeran ba, kika ɗauki duwawunki kika sa, zai ɓata ki. Kun gane bambancin? Ke da kike gani, wannan yasa duk mata yanzu mun zama ba mata ba, ba mu san karatun ba. Wannan kujeran mijinki ne kaɗai na aure. Ku ga baiwa irin na Allah, ku ga ni'ima irin ta Ubangiji. Wannan kujeran da kike gani, idan yanzu namiji ne ya zauna kamar yadda na zauna, ina tashi kina neman wurin zama kika sa, wallahi bata ki zai yi. Amma idan namiji ne wanda ya biya sadaki kuma yana nan bai lalace ba. Abin da ya biyo baya, rage jin junk food, abinci wannan shawarman banza da ake zuwa. Saurayi yanzu in kin yi shawarma, haka ne, ke ne taliya, haka ne, ke ne Indomie. Wa'annan irin abinci da ba su da tasiri, semovitan nan da ba su da tasiri. Ina dawa, ina gero, ina masara, ina shinkafan gida? Babu. Ina daddawa? Babu. Ina toka, tokan sanyi? Babu. Da yawa daga cikinku da kuke zaune a nan ma ba ku iya ba. Yau akwai yara a cikin nan da in aka ce yau ki tuka tuwon gero, wallahi wata bata san tuwon gero ba, balle burabuskan gero. Duka wannan bamu sani ba. Wannan abinci ne wanda muka daina ci da ya mana illa. Shi yasa yarinya kankanuwa za ki ga ciki kamar za ta haihu. Sai cin man gyaɗa ya mana yawa, shan ruwan sanyi ya mana yawa, shan drinks ya mana yawa, haka kike kwanciya. Wannan ne yau ya kwakule jikinmu, ya ɓata mu kwata-kwata. Ana ganin ki mace mai kwalliya, amma idan an kai ki gidan aure kuma ba za ki samu wannan nagartan ba. Sai ki ga ana faɗa tsakanin namiji da mace kullum. Abin da ya kamata a samu kwana ɗaya daga auren ki an samu matsala. Kun ga guda ɗaya da idan an ce za a yi kamun aure al'adan Hausawa, in an ce za a yi kamu na aure al'adan Hausa, me ake nufi? Kamu ran da aka kama ki, wannan an hana ki ganin kowa kenan sai ranar buɗan kai. Kun gane bambancin? In an ce za a yi kamu, kamu na al'adan Hausa Fulani, a wannan kamun, muna ganewa? Wannan kamun an raba ki da ganin kowa ne sai ranar buɗan kai, wanda kowa zai ganki. Abin da ya biyo baya, barin amfani da chemical a jiki, mayin shafa wanda da kuke shafawa, ki je shago ki siya chemical na banza. Shi yasa to tarin yawa ake koya miki scrub. Shekaru za ki gani a koya miki scrub yadda za ki skin ɗinki ya dawo natural. Menene scrub? Abubuwan duk da ake yau mata, in za ki gyara jiki a matsayinki na mace, sai dai ki je wata ta buɗe jikinki, wata na gyara jiki. A matsayinki na 'ya mace, a matsayinki na uwa, ba za ki taɓa iya gyara jikinki da kanki ba sai an kai ki wani guri.
Me ya faru? Saboda ko baki san nagartan abun ba. Kowane mai in an kira miki mai, za ki je ki sai mai, ki je wani lokacin akwai man alade a ciki. Muna ganewa? Wanda wannan yana da cikin abin da yake wa mutum illa a jiki. Now, abin da ya biyo baya shine stress management. Dukkanmu yanzu kusan ba mu iya stress management ba. Menene stress management? Awa nawa mutum ya kamata ya yi bacci, lafiyayyen bacci? Da daddare awa nawa ne? Na? 6 hours. Awa nawa ne ya kamata ka yi lafiyayyen bacci? Mu je 6 ko 8? 8, 8 hours. Karfe nawa kenan ya kamata a yi bacci? Na? 8? Ba kya sallar isha'i kenan. 9. Ni da na san lokacin ake network news, ido na nan duk yara ne. Muna ganewa? Lokacin da ake network news, yara dole su je bacci ƙarfe 9. 9 ko 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Haka ne? Normal time ɗin bacci 6 hours in kika yi, bai kai 8 hours ba ma ya ishe ki. 2 hours da rana ake 2 hours ɗin. Wannan awa biyun na dare, awa 6 ya ishe ki. Na rana awa 2 shine wannan lokacin kalulan. Lokacin da ake bacci da yake ƙara wa mutum lafiya. Muna ganewa? Da safe idan kika tashi bayan sallan asuba kika yi azkarai, komawa bacci ba haramun ba ne komawa bacci, amma kina barin alfanu da yawa, because safiyan nan jiki ya dawo daidai. Akwai abubuwa da duk in kika yi a wannan lokacin ya fi kamawa. Wanda suke komawa bacci lokacin suna nakasa ƙwayoyin halittar da yake jikinsu. Mun gane wannan? Shi yasa yawanci mahaddata bayan sallan asuba ana zaunar da su a yi musu karatun Qur'ani saboda ya fi shiga kai. Mun gane wannan? Breakfast, ƙarfe nawa kike breakfast yanzu? Karfe 7 zuwa 9 shine lokacin breakfast. 7 zuwa 9 shine lokacin karya kumallo. Idan breakfast ya wuce daga 10, 11, 12, bai zama breakfast ba. Sai dai wannan lokacin da safe idan kika tashi, aƙalla ba a ƙasar ba, every blessed morning, kowane safiya idan kin tashi daga bacci, ki samu ruwan ɗumi, ruwan zafi, ki sha da safe ya miki flushing. So tarin yawa muna cin abinci lokacin da bai dace ba. Za ki ci abinci, idan shinkafa ne, ba a dafa shinkafa, ki ɗabo shinkafa haka kawai ki sa nama kawai ki ci gaba da ci. Aleho na ciki, ko zogale na ciki, ko ogu na ciki, any vegetable, ko carrot, ko cabbage, ko whatever, ya zamanto yana ciki. Muna ganewa? Ya zamanto yana ciki. Dafa alayyahon ma ganyen sai an koya mana. Mun gane wannan? Idan za ki ci abincin nan, in ana cin abinci, ba a cin abinci ana shan ruwa. Duk wacce take cin abinci take shan ruwa, ki ci loma biyu ki sha ruwa, ki ci loma, ba ya samun digestion lafiyayye. Yawanci za ki samu cikin ki a kumbure. Idan kika ci abinci, aƙalla ba a ƙasar ba, in kin ci abinci ki tabbatar da sai kin yi kaman awa 2 kafin ki kwanta. Shi yasa yawanci lokacin cin abincin rana, 1 is a good time. Karfe 1, amma yanzu muna da lokacin da wasu suke cin abincin rana ƙarfe 3, ƙarfe 4. In kika ci ƙarfe 1, bayan kin yi azahar, za ki iya samun wannan awa biyun baccin. Ko ba za ki samu ba? Za ki samu ko ba za ki samu ba? Za ki samu wannan awa biyun. Idan aka zo kika tashi daga wannan baccin, in kika tashi daga wannan baccin, as of wannan time din, za ki samu lokacin da za ki je ki yi wanka. Yaranmu da yawa ba mu saba da wanka da wannan yamman ba. Wanka yana da cikin abin da yake ƙara ma hormones ƙarfi. Muna gane wannan? Yawanci an saba in muka zo karatu, abin da ake cewa shine, a ki ma miji biyayya, ki ma miji kaza, ki ma za ki wa miji biyayya. Idan babu makaman biyayya, wallahi duk biyayyan ki ba zai ganki ba. Biyayya yana da makamai, so long as babu wannan makaman akwai matsala. Na ce idan kika ci abinci, bayan awa 2 ake kwanciya.
Duk lokacin da kika ci abinci, kar ki kwanta. Yanzu mun saba, dare na yi ki ci suya, dare na yi ci nama. Nama yana ɗaukan kusan awa 4 da daddare kafin ya digest. Nama yana taking nawa? Kusan awa 4 da daddare kafin ya digesting. Wannan nama da muke ga magana, idan dare ya yi, lokacin da zaki ci wannan naman, zaki ci wannan naman, kina cin naman, kin sha Coca Cola, kin sha Five Alive, kin sha waye, kin kwanta. Shi kuma da daddare, da rana, muna da hanji guda biyu a cikin ɗan adam. Hanjin nan guda biyu, akwai ƙananan hanji, akwai manyan hanji. Ƙananan hanji su ne masu aiki da wuri, wanda suke aiki da rana. Manyan hanji su suke aiki da daddare, ba su da sauri. Da safe idan kika tashi, yawanci shi yake sa basir. Kin ci tuwo lately, kin ci nama lately, kin ci waye, sai ya tokare. Ki gwada, idan kina yawan shan ruwan zafi da safe, in kin tashi za ki ga zufa yana fita a jikinki, pores ɗinki na fata za su buɗu. Sannan za ki ga in kin je bayan gari, za ki ga su guda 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 yana zuba.